Tofa da ɗumi-ɗuminta, gwamnatin riƙon ƙwarya na ƙasar Mali da kuma na ƙasar Burkina Faso da Nijar sun yi wani haɗin gwiwa na musamman wanda ake sa ran wannan haɗin gwiwa zai tabbatar da zaman lafiya da kuma warwarewa duk wasu matsaltsalu a cikin ƙasashenmu na Afirka, da kuma zai kawo mana ci gaba a cikin ƙasashenmu na Afirka. Wannan ƙasashen guda uku sun jaddada aniyarsu na tabbatar da hakkin ƙasa da ƙasa da kuma tabbatar da yarjejeniyarsu tsakaninsu da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma bin ƙa'ida na kundin tsarin mulki na ƙasashen Afirka da kuma tabbatar da yarjejeniyarsu tsakaninsu da ƙungiyar raya tattalin arziki na ƙasashen Afirka, ma'ana ƙungiyar CEDEAO ko kuce ECOWAS. Tare da gamsuwar buƙatar ci gaba da gwagwarmayar al'umman Afirka da 'yan ƙasan Afirka suka yi wajen neman incin kai, mutunta ɗan adam da kuma intar da tattalin arzikin ƙasashen. Waɗannan amintattun jagorori namu sun muhimmantu sosai wajen ganin cewa sun ƙarfafa zumunci da ɗan uwanci da abokantaka da suke a tsakanin waɗannan ƙasashen masu albarka. Idan aka yi la'akari da irin barazanar da waɗannan ƙasashen uku suke fuskanta na sararin samaniya, ya zamo dole ne magabatanmu su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ba mu kariya. Mataki na farko cikin wannan yarjejeniyar mai suna Liptako Gurma, an kafa yarjejeniya wajen guda 17 wanda zan karanto muku kalilan daga ciki. A cikin wannan tsare-tsaren na shugabanninmu akwai matakin da suka ɗauka na tsara gine-gine a cikin ƙasashen nan. Akwai matakin da suka ɗauka na tsaro ga kowace ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashen uku na cikin yankin Sahel tsakanin Nijar da Burkina da kuma Mali. Waɗannan ɓangarori uku da ke ƙulla wannan yarjejeniya za su yi aiki matuƙa don ganin cewa sun hana safaran miyagun makamai. Duk ƙasar da aka kai wa hari daga cikin waɗannan ƙasashen, to za su yi la'akari da cewa an musu cin mutunci ko kuma cin zarafi, za su ɗauki mataki kai tsaye ba tare da ɓata lokaci.
Gwamnatocin ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso sun kafa ƙungiya na yaƙi da 'yan ta'adda a yankunan ƙasashen guda uku. Ƙungiyar dai mai suna AES za ta maye gurbin G5 Sahel. Ƙasashen suka sanar da ficewa daga cikinta. Tuni dai shugabannin ƙasashen guda uku suka rattaba hannu domin fara aiki a cikin wannan ƙungiya. Shin kuna ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu akan wannan ƙungiya?